Birtaniya ta tsaurara tsaro yayin ziyarar Tinubu. Iran na ci gaba da kai hari kan jiragen dakon mai a Hormuz. Ɗan takarar gwamnan Sokoto na PDP ya yi murabus daga jam'iyyar. MSC da Niger Dock sun kula yarjejeniyar Snake Island a shekaru 45. Rasha ta yanke mutane 15 hukuncin rai da rai a harin Moscow. Ga cikakkun labarin namu ta da ni Alwan Sale Muhammad daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. United States Kingdom ta sanar da rufe wasu manyan hanyoyi tare da kafa dokar hana zirga-zirgar jiragen sama yayin ziyarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hukumomi sun jibge jami'an 'yan sanda ɗauke da makamai domin tabbatar da tsaro a yankin Windsor, inda ake gudanar da wasu muhimman tarurruka na ziyarar. A wani labarin kuma, ƙasar Iran na ci gaba da kai hare-hare kan jiragen dakon man fetur da ke wucewa ta mashigar Strait of Hormuz. Masana sun ce wannan lamarin ka iya shafar harkokin kasuwancin mai a duniya, kasancewar mashigar na ɗaya daga cikin hanyoyin jigilar mai mafi mahimmanci a duniya. A ɓangaren siyasa kuma, a jihar Sokoto, tsohon ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP Sa'idu Umar ya sanar da murabus ɗinsa daga jam'iyyar. Ya ce ya ɗauki wannan mataki ne sakamakon rikice-rikicen shugabanci da suka biyo bayan ficewar tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal daga jam'iyyar. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, kamfanin jigilar kaya na duniya Merchant Shipping Company tare da kamfanin Niger Dock sun kula yarjejeniya ta shekara 45 domin bunƙasa tashar kwantena na Snake Island a Lagos. Ana sa ran wannan yarjejeniya za ta kawo jerin ƙasashen waje tare da bunƙasa harkokin sufurin ruwa a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙasar Russia, wata kotu ta yanke mutane 15 hukuncin rai da rai a gidan yari bisa laifin harin da aka kai a birnin Moscow a shekarar 2024. Harin da aka kai a ɗakin taro na Crocus City Hall ya yi sanadiyyar mutuwar mutane kusan 150, lamarin da ya girgiza ƙasar a lokacin. Waɗannan su ne sai labaran da kuka samu na yau 12 ga watan Maris shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 23 ga watan Ramadanin shekarar 1447 bayan hijira, daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sai labarai. Mun gode.